Labari daga masana'antar Kannywood. Kamar yadda muka alkawarta wa masu kallo, masu sauraro, cewa duk wani abu idan ya faru a cikin masana'antar Kannywood, za mu kawo muku shi kai tsaye a cikin wannan tasha tamu. Da zarar mai kallo ya danna subscribe, ya danna ƙararrawa, zai ci gaba da ganin shirye-shiryen namu kai tsaye a cikin akwatin wayarsa. Wannan labari, labarin masana'antar Kannywood, ya ɗauko yanayi ne akan irin abubuwan da suke faruwa da jarumai a masana'antar, musamman ma mata, wanda rayuwarsu a iya cewa gajeriya ce. Misali, da jaruman masana'antar Kannywood za mu fara, Maryam Yahaya. Jaruma Maryam Yahaya ta tsinci kanta a cikin wani mummunan yanayi a shekarun da suka gabata, wanda kuma lalura ce ta iya cewa kowa ka iya faruwa da shi, wanda kuma jaruman Maryam Yahaya ya kamata daga wannan lokacin da ta lalurar ta samu sauƙi, ya zame mata izina da kuma 'yan baya. To ita kanta da abin ya faru a kanta bai zame mata izina ba, ballantana kuma waɗanda abin ba a kansu ya faru ba gani suka yi a duniya, daga waɗanda suka kalla a shafukan sadarwa zuwa waɗanda kuma suka kalle ta gadaga. Wani abu da ya faru da Maryam Yahaya, kamar yadda a yanzu haka aka samu jaruman masana'antar Kannywood Ummi Nuhu, wanda wasu jarumai da dama suke yin magana a kanta, musamman mata, suke cewa ta ci zarafin mahaifiyarta, shi yasa ta tsinci kanta a cikin wannan mawuyacin hali. Wasu kuma suke cewa ba haka bane, ibtila'i ne ka iya faruwa da kowa. Wanda kuma idan izina ce, wayannan mata jarumai da suke tashe a cikin masana'antar, wanda a yanzu haka suke cin karansu ba babbaka, za su iya ganin izina akan wannan jaruma, wato Ummi Nuhu, wacce ta yi fina-finai a shekarun baya. Duk da dai an yi la'akari da cewa ba ita kaɗai ta yi fina-finai ba, amma akwai sakonta waɗanda suka yi fina-finai a wannan lokacin tare, ba kuma a ga sun lalace kamar yadda ta lalace ba. A iya cewa ko wacce magana da wa'incan suke faruwa ta faru da gaske ne, ko kuma lalube-lalube ne da ƙazafi. Wanda kuma su wa'annan na kan sharafi yanzu, idan ba su koyi da Maryam Yahaya da ta yin koyi a karan kanta, wa'azi ya zo a kanta ba ta koyi da shi ba, to sa iya yin koyi da Ummi Nuhu. Waɗannan matan akwai ran da za a wayi gari wannan shigar da ta dinga yi, kowace ɗayansu daga cikin waɗannan mata guda 20 da wani abu, wanda aka samu cewa ba jaruman TikTok ba ne, jaruman masana'antar Kannywood ne, wanda kuma suka yi rijista da masana'antar, suke fitowa a fina-finai kuma suke yin irin wannan shigar. Akwai ran da za a wayi gari waɗannan jaruman za su koka da idansu. Ta yaya za su koka da idansu? Rasa kuɗi ko kuma me? Za ta yiwu kin yi aure kuma girma ya kama ki, kina so ki tarbiyyantar da iyalinki akan shiga da tsawatarwa akan abubuwa marasa kyau, kuma sai suka tsinci wannan hotunan naki a cikin kafar sadarwa. Ke ma kin yi tantiranci a baya, ma'ana ke kanki da kike so ki musu wa'azi ba karamar tantiriya ba ce a baya. Shine yanzu kika zo za su yi musu wa'azi su ma su daina. Ana cikin haka, in ka kalli waɗannan ko a shafin TikTok ko a WhatsApp ko a Facebook da sauransu, IG da sauransu, duk abubuwan da ake saka hotuna, idan ya za su yi wa'azi a kan wannan lokacin, to idan ma wasu shafuffukan za su zo nan gaba, za a tsinci waɗannan hotunan naki da bidiyoyin naki. Sannan kuma waɗanda ba sa cikin masana'antar Kannywood su ma sun tsinci irin wannan miyagun ɗabi'u na saka hotunansu a cikin kafafen sadarwa, musamman TikTok, wanda sun ɗauke shi kamar wata sana'a, kamar wani nishaɗi, kamar wani son burgewa, wanda kuma daga baya zai iya kasancewa nadama ne a gare su a nan gaba. Fatanmu dai Allah ya shirya. Ba mun yi bane don mu tozartar da abokan mu'amalanmu, sai zo mu zauna zo mu saba. Bahaushe kuma ya ce gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba. Ku danna subscribe.